بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Dr. Aliyu Zubairu Ka'ida Jibiya, wanda ke aiki a babban asibiti na karamar hukumar Jibiya, wato General Hospital Jibiya. So kamar yadda muka saba, in Allah ya bamu lokaci kuma ya bamu dama, muna ɗan tsokaci kan wasu abubuwa na ɓangaren wanda suka shafe mu kuma suka shafi lafiyarmu. So a yau maudu'in da za mu yi magana kan shi shine abin da ake ce ma cesarean section, wato CS kenan. So mutane da yawa za su ta jin ana CS, CS, amma ba san meye CS ba. Asali abin da ake ce ma CS shine da Turanci cesarean section, da Hausa kuma shine fitar da yaro daga mace mai juna biyu wadda ta isa haihuwa, kuma wani dalili wanda zai sa a yi mata aiki a cire yaron, ko ba ta iya haihuwa, ko kuma haihuwar tata tana da matsala. So wannan fito da yaro ta hanyar a fasa ta, a yi operation, a yi tiyata a fito da yaron, shi ake ce ma CS. Akwai dalilai da yawa wa'anda ke ce ba za ta iya haihuwa ba, ko kuma in ta haihu akwai matsala wanda zai kai a ce sai an fasa ta an yi mata tiyatar na abinda ake ce ma CS. So zan fara da dalili na farko, wanda shine most common one kuma shine muka fi samu. Akwai abin da ake ce ma obstructed labor. Duk abin da aka ce ma obstruction, kamar toshewa, hanyar da ya kamata abu ya wuce, hanyar ta toshe, baya da za a yi abin ya wuce. So abin da ke sanya CS a wannan wurare namu na Katsina, ko kuma in the whole, in ce arewacin Najeriya, shine abin da muke ce ma rashin daidaito tsakanin kan yaron da ƙugun mace. Saboda abin da muka fi sani gaskiya, yawanci mutanenmu na nan ana yin aure da wuri. So aure da wuri ba laifi ba ne, amma akwai waɗanda ƙugunsu bai kai ga gama buɗewa ba, ko kuma halittar da Allah ya masu ba irin ta ƙugu ba ce na mace mai faɗi, wanda da yaro ya taho duk girman kan shi zai silalo ya gangaro lokacin haihuwa kuma ta haihe shi. So yawanci matanmu suna zuwa da ƙugunsu, kan yaron ya fi ƙugun su faɗi. So za su fara naƙuda, ai kwana 2, kwana 3 ana ta abu ɗaya, mace a ga ta ƙi haihuwa. A da can sai dai mace ta mutu, saboda hanyar ta toshe, baya da za a yi kan yaron ya bi ta hanyar, ya yi ƙarfin hanyar. So za ka ga har ta gama ƙarfin ta ya ƙare ta mutu, a ce an yi ba uwa ba abin da ke ciki. Amma yanzu saboda ci gaba na ilimi an samu da an gane irin wa'annan, akwai alamomin da mu likitoci da sauran malaman asibiti muke gane wannan kusa ga dukkan alamu ba ta iya haihuwar yaron, saboda akwai girman kan yaron da ka gani ka san ya fi ƙarfin ƙugun. Tun da farko farko ana yin scanning a gane a auna nauyin yaron. Ita kuma ƙugun mace, in aka zo wajen naƙuda ana sanya mata roban fitsari, da shi ake gane idan akwai matsala. Za a ga fitsarinta ya fara komawa ja, ya fara yin jini. To shi ma alamun kan yaron ya daci bladder kenan, urinary bladder, jakar fitsari. Shi ma wannan shaida ce, alama ce ta ke nuna ya mace ba ta iya haihuwa. Abu na uku shine wanda ke nuna mace ba ta iya haihuwa yaron nan, za a ga kan yaron ya taɓe. Dama kan yaro in kuka lura akwai maɗiga. To maɗiga joint ne tsakanin ƙashin da ke gaba da wanda ke nan gefe-gefe. So in aka zo yaro kan shi aka iske ya taɓe, ya yi tsawo sosai, so alamun shi ma ba ta iya haihuwa yaron ne. Duk abin da za a yi, kai ya mace, ƙugu ya buɗe, amma kan yaron ya fi ƙarfin wurin. So dole ita ma wannan yana ɗaya daga cikin alamomin da ke nuna wa mu ƙara a yi mata CS da wuri a cire mata yaro. So wannan ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ke sa a yanka mace kenan, da rashin daidaito tsakanin kan yaro da hanyar haihuwa, ƙugun mace kenan. Abu na biyu wanda ke sa a yi CS shine ɓallewar jini. Mace tana ɗauke da cikin ta lami lafiya tun daga wata na 1 har zuwa wata na 9, sai zuwa can gab a ga jini ya ɓalle yana ta kwarara. So wannan shi ma ɗaya daga cikin dalilai ne wanda ke sa a yi sauri a fidda yaron, saboda jininta na iya ƙarewa, shi kuma yaron ta hanyar ta yake samun jini. Yaro ya mutu, ita ma yana iya zama, in ba a yi sauri aka sanya mata ƙarin jini ba, ya zama sanadiyar rasa rayuwanta. So abubuwan da ke sa jini ya ɓalle suna da yawa. Na ɗaya, uwa wannan wadda ake binnewa in an fiddo, wasu suna ce mata mahaifa, tana yo gaba ta riga kan yaro, wadda bai kamata a ce an samu haka nan ba. Kamata ya sai yaro ya fito, ya gama, ya fito baki ɗaya kanan ita ta faɗo. To in ta yo gaba sai ta ɓalle, ta jini ta zuba.
Bayan haka nan mahaifa na iya fashewa, shi ma yana iya sanya abin da muke ce mai uterine rupture, shi ma yana iya sanya mace tana ciki wata 9 jini ya ɓalle. Bayan haka nan mahaifan tana iya rabuwa da uwa, shi ma yana iya sa jini ya gabce a ta zuba. Abu na uku wanda ke sa a iya yi ma mace CS shine abin da ake ce ma eclampsia, wanda da Hausa wasu su ce borin gishiri, wasu kuma su ce jijjiga. So duk mace mai ciki wadda jininta ya hau, aka yi awon fitsari aka ga akwai wani sinadarin da ake sayan proteins, aka ga kuma akwai alamun za ta fara jijjiga ko kuma ta fara jijjiga, to wannan abun shi ake ce ma eclampsia. Da wuri ita ma ake shirya mata, har dai especially in cikin ya kai wata 9, ai sauri a raba ta da yaron. To shi ma dalili ne wanda yasa ake yin mutane CS. Abu na huɗu wanda dalili ne shi ma mai girma wanda yasa ake yin mutane CS shine idan mace an taɓa yi mata CS, an taɓa yi mata tiyata CS, to shi ma wannan dalili ne wanda da ta zo, in dai wancan dalilin da yasa aka yi mata CS yanzu ma yana nan, to ba a bari sai ta fara wahala ta yi naƙuda kuma kana a zo a ce za a ƙara yi mata CS. To shi ma ana yin CS da wuri. Abu na biyar shine mace akwai wasu ruwa da yaron yake ciki, ana ce masu ruwan faya, mu kuma da Turanci ko a likitance muna ce masu amniotic fluid ko kuma liquor. Su ma wa'annan ruwan ana samun matsala hanyar ta huje. To in ta huje za ka ga ruwan suna ta zuba, mace tana tafiya ruwa na zuba, ruwan da yaron yake ciki yana jujjuyawa. So wannan shi ma dalili ne wanda za a sa a aje ta ta dan huta kwana ɗaya ko biyu, a ga in ruwan ya tsaya. In aka ga ruwa bai tsaya ba, shi ma ko a tado mata naƙuda ko kuma a shiga da ita emergency tiyata dandanan a fidda mata yaronta cikin lami lafiya. Banda wannan akwai abu na shidda wanda ke sa mu iya cewa za a yi ma mace CS, sai wadda kamar wasu yara da muke cewa precious baby. Mace duk in ta fara naƙuda za ta ɗan yi naƙuda ta sha wahala, in ta gama naƙuda ta gama shan wahala, kuma da ƙarshe a ce yaro wajen naƙuda ya rasu. To irin wannan in ta ɗaya, ta biyu, ta uku, shi ma abin da muke yi kawai mu ce ta shirya a sanya mata ranar CS, a cire mata yaronta lami lafiya ba tare da wahala ba. CS abu ne cikin minti 15 ko 30 an yi an gama, an fida mace ɗanta lami lafiya. Ba abu ne wanda ake yi na tsoro irin da. Dan ni yanzu akalla ba a ƙasar ba na yi CS ta kusa kai 1000, kuma tun da nake yi Allah na kiyayewa kuma Allah na taimaka min, ba wadda ta taɓa samun wata matsala ko a ce an zo da mace ana ɗora ta bisa gado ko ana yanka ta tara su ko kuma bayan an yi aiki ta mutu. Duk da dai lokacin mutum in ya zo ba yadda mutum zai yi, amma dai a ce daga matsalar aiki an samu rashin rai ko kuma rashin yaro, gaskiya ba Allah na taimakawa. So ba abu ba ne wanda mutane za su dinga tsoro ko su dinga kyamata, abu ne wanda in aka ce ma ilimi to ka yarda da shi. Tunda yanzu in mutane za su tuna da wuya su ji an ce mace ta fara naƙuda ta mutu saboda wannan. Amma kuma yawancin yawa yawa na a ce an yi mutum CS ya ƙaru. So wannan shine, ina ga zan dakata daga nan, sai dai in akwai wata tambaya mutum yana iya bugowa a 081 42 45 71 74. So wannan ita ce number da za a iya samu na. Ni ne Dr. Aliyu Zubairu Ka'ida.